بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi mu a wannan safiya mai albarka, ba don komi ba sai don isar da nasiha da tunatarwa ga 'yan uwanmu ɗalibai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addinin nasiha, shi wannan addini nasiha ne. Wani hadisi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya siffanta mumini kamar madubi ne ga ɗan uwansa mumini. Duk abin da ya gani na kuskure, duk abin da ya gani na ba daidai ba, zai nusar da shi. Wannan hakki ne akan kowane musulmi ya mu'amalanci ɗan uwansa musulmi da abin da ya shafi nasiha. Duka wanda yake kallon yadda tafiyan karatu da karantarwa yake a wannan ƙasa da da'awa, zai ga cewa ya ɗauki wani salo na daban wadda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaita mana wannan fitina. A Sheikh Abdulaziz At-Turaifi yana cewa yana daga cikin alama ta rushewar jama'a su shagaltu da rikicin cikin gida a daidai lokacin da suke tunkaran rikici na waje. A yau muna kallon yadda ƙungiyoyi na ɓata, ƙungiyoyi na halaka, aƙidu na ɓata, aƙidu na halaka suke daɗa yawaita a cikin al'umma. Yau muna kallon aƙida ta wahadatul wujud, aƙida na cewa kowa da komai Allah ne, wadda a da zai yi wahala ka yi tunanin za a iya fitowa a fili a kafa kyamara ana bayani akan cewa kowa da komai Allah ne, wadda a yau gashi nan ana yi. ‘Yan tatsi ne su Yahaya Masussuka, su Usman Ɗan Gungu da sauran waɗanda suke mabiyansu. A yau babu abin da suka saka a gaba sai sun ga bayansa, sai sun ga ƙarshensa, kamar hadisai da sunnonin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Irin waɗannan rikici da yake tunkaran ahlus sunna, irin wannan rigima da yake tunkaran ahlus sunna, maimakon mu koma mu kalli irin waɗannan aƙidu da abin da yake cikinsu na ɓata da shirka da kafirci, mun shagaltu da junanmu. Wannan yi martani ma wannan, wannan ya yi raddi ma wannan, kuma a cikin raddi mun nisanci ladabi, mun nisanci wato insafi a cikin maganganunmu kamar yadda muke gani. Wadda mun sani malamanmu magabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, sun saba a tsakaninsu, amma da wani irin hanya suke yin raddi ma juna, raddi wadda mun san shi. Al'imama mu Malik ibn Anas, Allah ya gafarta masa, yana cewa ma minna illa wa huwa raddun wa mardudun alaihi. Babu wani daga cikinmu face zai samu kansa wani lokaci a yanayin da zai raddi, kuma shi ma gobe za a samu wadda zai masa raddi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wallahi duk bayan ƙasa, duk duniya, wallahi ba za ka samu wani ɗan adam da yake da sifa ta kamala ba. Malamai suna cewa alkamalu lillah, Allah ne kaɗai yake da sifa ta kamala, wal ismatu li rasulihi. Wallahi duk duniya ba ma'asumi sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba za ka taɓa mu'amala da wanda bai kuskure ba, ba za ka taɓa mu'amala da wanda baya yin ba daidai ba. Inda za a ce ka nemo wani da ka sani yake da sifa ta kamala, wallahi ba za ka taɓa samu ba.
Yau duk wanda ya dubi irin tafiyar da ake na karatu da karantarwa zai ga cewa an saba, an kuma sauka daga kan abin da ya shafi layi. Me nake nufi? An aje tauhidi a gefe guda, an aje sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a gefe guda. Da yawa sun koma kare malamai, kare zawat, kare ashkhas, wadda wannan muna ganin cewa kuskure ne. Duka wani malami na sunna, wallahi ba mu goyon baya ko mithqala zarra a ci mutuncinsa, ko a ɓatance shi, ko a jefe shi da munanan kalmomi. Mukan ɗauka cewa dukkan wanda yake kira akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namu ne, ko da mun saba da shi akan ra'ayi, ko da mun saba da shi akan wata fahimta, ba zai ana mu girmama shi ba, ba zai ana mu mutunta shi ba, ba zai hana mu yi masa adalci a cikin magana ba. Amma a yau kamar tafiyar ba aka take ba. Duk wata kira mun sani, ud'u ila sabili rabbika, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, wad'u ila rabbika. Duk Qur'ani in kaga Allah ya ce ayi kira, magana ne a kira bayi zuwa ga Allah madaukakin sarki, su kadaita Allah cikin ibada, su kadaita Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa. Da wannan ne muke nuna soyayya wa mutane, kuma akan wannan muke kin mutane. Na ga wani a ƙasar Saudi Arabia, hotunan da ya ta yi mai ɓarota, ya yi hoto da wannan kaza malami na sunna, ya yi da wancan malami na sunna, yake rubutawa a shafinsa cewa muna fatan idan mun koma Najeriya, kafirtawa da ake za a daina, mushrikantarwa da ake bari ake yi za a daina. Kafirtawa ko mushrikantarwa ba aikin wani bane. Wadda Allah yake son su, mu ki wadda Allah yake ki, mu nuna soyayya ma wadda suke son Allah, mu nuna ƙiyayya ma waɗanda suke ƙin Allah, suke ƙin sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma mu ahli sunna, menene namu na wannan ɗaukan zafi? Muna tsanani, muna zafafa kalmomi, irin kalmomin da ba mu faɗan irinsa akan waɗanda suke faɗa da sunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Ina maganan ana nufin Allah maɗaukakin sarki da maganganu? Ina maganan ana nufin Allah maɗaukakin sarki da ayyuka? Wannan yasa naga akwai wannan littafi, At-Tahdhirul Wasif min Ittikhadil Ilmi Sabila lid-Dunya wal Manasib. Malamin na ya tattauna akan mas'ala wanda yake mai muhimmanci, musamman akan abin da ya shafi malamai na addini. Ya kawo hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wadda Annabi yake cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk wanda baya gode wa mutane akan ayyukansu na alkhairi, ba za ka taɓa samun sa yana godiya wa Allah maɗaukakin sarki ba. Malam ya ce la haula wala quwwata illa billah. Ya ce insanun yabdhulu waqtahu wa juhdahu. Za ka samu malami ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa, ya ƙarar da ƙoƙarinsa da ƙuruciyansa, ya tsufa akan wannan harka ta da'awa. Ya ce wa rubbama atharana ala ta'ami'i wa sharabi'i wa zawji'i. Za ka iya samun malami na sunna wadda kusan galibi malaman sunna akan wannan suke, sun fifita shari'ar al'umma, sun fifita damuwa da su ga al'umma sun fahimci addini, sun fifita akan abincinsu, akan abin shansu, matansu da 'ya'yansu ba su da lokacinsu irin yadda al'umma suke da lokacinsu. Liyu allimana, don malamin ya karantar da mu, wa yufaqihana dinallahi, domin ya fahimtar da mu addinin Allah. Thumma natanasa ma'arufa, daga baya mu zo mu manta dukkan wannan aikinsa na alkhairi. Wa nu'udhi, mu dinga cutar da malumanmu. Malam yace na'udhu billahi man kana hadha haluhu. Muna roƙon Allah ya tsare mu da waɗanda wannan shine ɗabi'unsu da halayyarsu. Malaman da suka tsufa, muka gane addini, muka gane sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama dalilansu, amma mu zo mu dinga cutar da su, muna zagin su, muna ɓata su. Wa na'udhu billahi min ahli shaghafi wal ujubi wal kibari Wal hasadi wal fitani alladhina lam ya'rifu li muallimihim as-salafiyyin ath-thabitin al-khair. Malam ya ce Allah tsare mu da irin waɗannan. Malam ya ce inna minal ma'lum, abu ne sananne a wajen kowa, inna minal ma'lumi ladal kathir anna al-alim al-haq, duk wani malami na Allah, qad yazillu wa yukhti, zai samu zamiya, zai kuma iya yin kuskure. Wa qad tahsulu min ba'd al-hafawati wa zalaqat, za a iya samun zamiyar kafa, za a iya samun tuntuɓe a wajen kowane irin malami. Malam sai yake cewa walaysa huwa bi ma'asum, ba wani malamin da zaka same shi ma'asumi. Yace wa ma'a zalika la tada'u min ilmihi, cewa malami ya kuskure a nan baya nuna cewa za a jefar da shi a mataki na ilimi, a watsar da shi a ce ba yi da ilimi. Wala tuhdaru makanatu wa imamatu fi qulubil muslimin, ba za a yadda kimarsa da darajarsa a zukatan musulmi ba. Wala yakunu zalika miftahan lil wuqu'i fi irdihi, ko da malami ya yi kuskure cikin maganganunsa, ko da malami ya yi kuskure cikin ayyukansa, ba hakan yana nufin an buɗe ƙofa ne a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa. Washamatati bi'i wa ta'ayiri'i wa isha'atil akhbari sayyi'ati anhu, a dinga masa abin dariya, ana aibanta shi, ana yaɗa munanan halayya da munanan labarai a kansa. Ba ɗabi'a ce ta ahlus sunnati wal jama'a ba. Ibnul Qayyim yana faɗa a littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, ya ce mallahu ilmun bi shar'i wal waqi'i ya'lamu qat'an anna ar-rajul al-jalil alladhi lahu fil islam qadamun salih wa atharun hasana wa huwa min al-islam wa ahlihi bi makan qad takunu min al-hafwatu wa zalla. Yace abu ne sananne a wajen dukkan wanda ya san shari'a da ma wanda ya san waƙi'i, duk yadda malami ya girma ya ɗaukaka a ilimi, ana iya samun shi da kurakurai. Yace duk malamin da yake mai girma da kima a cikin addini, ya yi hidima, ya ba da gudumawa wajen tafiyan addini, wajen kafuwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to qad takunu min ulhafwatu wa zallatu huwa fi ma'zur, ana iya samun shi da zamiyar kafa, ana iya samun sa da tuntuɓe wanda ya kamata a yi masa uzuri. Yace bal wa ma'ajurun, bayan ma ma'azur za a yi masa uzuri, ya ce zai ma iya samun lada lijiti adi, saboda watakila ijtihadi ne, yayi ƙoƙari ne ya tabbatar da abin da yake daidai sai ya samu kuskure. Yace to fala yajuzu an yuttaba alaiha, don malamin da ya kuskure baya halatta a bi shi akan kuskurensa. Dukkan malamin da ya fatawa wadda wannan fatawa aka gane cewa kuskure ne, baya halatta a bi malami akan abin da yayi na kuskure. Kuma a lokaci guda Ibnul Qayyim ya ce wala yajuzu an tuhdara makanatu wa manzilatu fi qulubil muslimin, baya halatta a yadda kimarsa da mutuncinsa a zukatan musulmi. A yau ba haka muke ba. Duk wani malamin da ya saba ma wani sai ya fito ya sifanta shi da ja'ilci, amma sifanta shi da wauta, amma sifanta mutum da ƙauyanci, amma sifanta mutum da gidadanci. Ba wanda zai ce wanda yake faɗan wannan magana Allah yake nufi da maganganunsa. Ba wanda zai ce yana faɗin wannan magana ne lada yake nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da maganganunsa. Duk malamin da ya kuskure ba za a bi shi akan kuskurensa ba, kuma baya halatta a bi shi akan kuskurensa. Kuma a lokaci guda baya halatta a ci mutuncinsa, a yadda kimarsa, a watsar da shi a cikin al'umma. Al'imamu Shatibi a littafinsa Al-Muwafaqat shi ma na magana akan kurakuran malamai. Yace la yanbaghi an yunsaba sa'ibu a ila taqsir, saboda malami ya kuskure baya kamata a jingina shi a nuna cewa ya gaza ko iliminsa ne bai kai ba. Wala yushanna alaiha alaihi biha, ko a nemi a ɓata shi saboda wannan kuskuren. Wala yuntaqasu min ajliha, ko a tauye darajarsa ko matsayinsa saboda wannan kuskure. Aw yu'taqadu fi al-mukhalafa bahtan.
Yace fa inna hadha kullahu khilafu ma taqtadi rutbatu fi din. Haka Abu Hilal al-Askari ya faɗa a cikin Sharhu ma yaqa'u min at-tashif, yace wala yada'u min al-alimi alladhi bara'a fi ilmihi zalla in kana ala sabili sa'wi wal ighfal fa innahu lam ya'ra min al-khata illa man asama Allah jalla wa ala. Akwai magana Imam Zahabi a cikin Siyar, yace wa inna ma yumdahu al-alim bi kathrati ma lahu min al-fada'il. Ana yaba wa malami saboda yawan falala da yake da shi da ayyukan alkhairi a cikin al'umma. Fala tudfanu al-mahasin liwarta wa la'alla uraja anha wa qad yughfaru lahu bi istifragi al-wus'a fi talab al-haqqi. Yace wala quwwata illa billah. Ba daidai bane saboda wani kuskure da malami yayi a binne ayyukansa na alkhairi, a ƙi a fito da su, a ƙi a ambace su. Yace watakila ma ya samu gafaran Allah, lura da cewa yayi iya ƙoƙari ne ya ga ya dace da gaskiya ko ya dace da daidai, aka samu kuskure a cikin wannan. To a wannan gaba nake so na iso inda nake so na yi bayani a kansa. Malamai suna yin kurakurai. Wane ne wanda ya kamata ya fito ya nuna wa malamai cewa sun yi kuskure ko ya yi raddi akan kuskure da malamai suka yi? Malam sai yake cewa wala yufhamu min hadha al-kalam anna al-alima idha zalla ala hasabi ad-din yuskatu an khata'ihi. Waɗannan maganganu da muka yi su a baya ba yana nuna cewa idan malami ya yi kuskure za a yi shiru ne akan kuskuren da ya yi ba. Balil khata yurad, duk malamin da ya kuskure za a yi masa raddi akan kuskuren da ya yi. Sai malam ya ce ma'a ma'arifati malil alimi min alkhairi wal fadli. Idan an zo za a yi wannan raddi, dole a kiyaye alfarman wannan malami da mutuncinsa, alkhairinsa a cikin al'umma, falalansa a cikin al'umma, a nazarce su lokacin da ake wannan raddi. Wane gudumawansa cikin addini ba zai ɓoye ga kowa ba, alkhairin wane a cikin al'umma ba zai ɓoye ga kowa ba. Wane ya ba da gudumawa kaza, ya yi hidima ma addini kaza, ya yi hidima wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama kaza, amma shi ba annabi bane, zai iya kuskure. Waje kaza da ya yi, waje kaza da ya ce kaza kuskure ne. Za a mai da martani akan kuskure tare da kuma lura da falalansa da darajarsa a cikin al'umma. Malam sai ya ce wa yakuna ar-raddu bi adabin wa sakinatin wa tawadu. Lokacin da za a yi raddi, dole a lizimci ladabi, ladabi cikin magana, wa sakinatin, dole a samu nutsuwa, wa tawadu'in, dole a samu kaskantar da kai. A yau haka muke yi. Duk wanda zai raddi ma wani, zaka kalli rashin ladabi cikin maganganunsa, zaka kalli rashin nutsuwa a tare da shi, zaka kalli rashin kaskantar da kai a cikin maganganunsa. Zai nuna yana da sani, wadda yake masa raddi kuma ja'ili ne. Zai nuna shi mai son gaskiya ne, wadda ake masa raddin mai son zuciya ne. Malam ya ce la yushanna alai'i, kada wajen raddi a ɓatanci mutum. Ya ce wala shay'a min zalika, kuma waye zai raddi? Wa yakuna raddu min rajulin aqilin, za a samu wannan raddi ne daga wajen mutum mai hankali, arifin, mutum wanda yake masani, sadiqin, mutum mai gaskiya, taqiyin, mai tsoron Allah, wari'in, mutum mai tsantseni. Don Allah ‘yan uwa na ɗalibai, mu kalli wannan magana da malam yake yi. Duk wanda zai raddi ma wani malami,